Aka faɗa. Halimatu ibnatu Abi Zu'aibin Sa'adiyya wata mata ce cikin Larabawa, ba kowa kowa ba ce, kamanta kamar kowa. To Larabawa al'adunsu ya kasance kowane sati za a je cin kasuwa, kamar yadda kuke da kasuwanni, za a je Lada Makoli, za a je kaza, za a je Garko, za a je Kacako, za a je menene. Me suke yi? Su ba nono suke zuwa sayarwa ba fa, suna zuwa ne za a kawo 'ya'ya daga birni a ba su haya su je su shayar da su, saboda kowa yana son ya ɗauki ɗansa ya kai ƙauye a shayar da shi, saboda ya ƙarfin hali. Zama cikin birni yana koya munafirci, yana koya tsoro, yana koya menene da menene, yana ba haka ba ne ba. Ƙauye kuwa fa ka ji abin da suke faɗa ko? To in aka kai yana nuna ko yana koyar da jarunta, kowa sai a ɗauki ɗan shi a je a kai shi a aje a shayar da shi, sai ya ƙoshi ya ɗau wannan ɗabi'a jini, sai a dawo da shi cikin birni. Da wahala a canza mishi wannan ɗabi'a. To sai suka fita za su je kasuwa, matan unguwarsu Bani Sa'ad bin Bakrin suka fita za su je cin kasuwa. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. Halimatu Sadiya lokacin ba kowa ba ce, sunanta Halimatu Sadiya, kamar ta kamar kowa, dabba ta ba ta iya tafiya ma sosai. Aka je cin kasuwa, waɗannan su zo, dama kowa ana duba ne a gani wace ce za ta dace ta shayar da ɗana waje kaza kaza kaza. Wannan ta samu ɗa, wannan ta samu 'ya'yan gwamnoni, 'ya'yan 'yan siyasa, 'ya'yan 'yan kasuwa, ba suke da kuɗi ba, ba suke riƙe da kuɗi ba, kowa suka samu, ko aka samu ta ɗauki ɗa za su tafi. To Halimatu Sa'adiya ita bata samu kowa ba, gashi kuma lokaci ya kure za a tashi. Sai ta ce to yanzu na koma gida ba komai, ai abin kunya ne. To wannan marayan bar in ɗauke shi haka, yatimi Abi Talib ake kiran shi, ba ɗan gwamna kaza ko ɗan sarki kaza ko ɗan kasuwa, a'a, yatimu Abi Talib, marayan Abi Talib. To maraya me za ki samu wurin maraya? Me za ta samu wajen maraya? To amma sai ta ce ya fi babu, in na koma gida ba komai zai zama min abin kunya, kowa ya samu ɗan da zai je shayar da shi, ni na dawo ban samu ba. To bara na ɗauke shi haka nan. Ashe albarka kenan ta ɗauka. Tana ɗaukar shi, tun daga ɗaukar shi sai komai ya canza, tun daga hanya har garinsu har ƙauyensu. Suka zo ana tafiya fif fif, tana wuce su, tana tsallar, ke Halima ba ke ce da zo da za mu taho ba? Shi kenan. Ashe albarka ta ɗauka ta kai gidansu, ta kai garinsu, shi ne ya zama mata albarka har yau. Duk inda ka ja ce Halima, saboda ita albarkacin ta kenan. Sadiya, Halima, Sadiya. Sauran matan kun san sunansu? Kuna da labarinsu? Saboda me? Kuɗi suka samu da abinci. Sun samu kuɗi da abinci, 'ya'yan manyan mutane. Ita kuma ta je da albarka gida. Tun daga nan rayuwarsu ta canza a gida. Sai suna ganin komai abubuwa na caccanzawa, ba san me yake faruwa ba. To har suka zo suka ankara, suka fahimci wannan dan a'a ba abin wasa ba ne. Har komai ya zo ya gama, komai ya zo aka gama, har ta dawo, aka zo aka zaga ƙirjin manzon Allah, aka ruwan Zamzam, aka cire rabon shedan, aka komai da komai, aka ce ke ki ɗauki wannan ɗaki kai shi wajen iyaye, sakar wani abu ya zo ya faru kaza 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 kaza, aka ɗauke shi aka tafi. Wata rana ta zo wajen manzon Allah, bayan ko manzon Allah yana ɗan kankani, yanzu ya girma ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa a duniya. Sai ga Halimatu Sa'adiyya ta zo. Ta zo wajen wa? Ta zo wajen manzon Allah ko ta zo wajen ɗanta? Eh? Shi yasa manzon Allah na ganinta shikenan sai ya tashi, ya rasa yadda zai yi. A mamakin zo, ya ga wuri ya tashi ya ce ya zaunar da ita wajen, ya ƴan uwana, ya babanmu, ya kaza kaza, ba mijinta ya zama baban shi ba kenan. Yana tambayar sai ya girmama ta fiye da duk yadda kake tsammani.